Sharhin jaridun Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka TV. A yau za mu fara ne da sharhin jaridun ƙasar Nijar, inda jaridar Le Sahel take rawaito cewa in za ku gyara ku gyara, amma maganar gaskiya wannan tsarin da kuka ɗebo na ku gayyato ministoci suna bayyana sakamakon ayyukansu da suka yi da yaren Faransanci sam tamkar aikin banza ne, domin in dai ɗan yankin ƙasa kuke yi to cikin kaso 100 na kaso 90 ba su san abin da ake faɗa ba. Kawai in za ku dinga yi da yaren Hausa to ku yi, in kuma idan al'ummar ƙasar Faransa ne ko kuke gabatar wannan shirin to ku ci gaba da yi da yaren Faransa. Haka jaridar Ƙibla Nijar ta rawaito irin wannan makamancin wannan labari, inda ita ma ta ce bai kamata a dinga yaɗa labaran da yaren Faransanci gabaki ɗaya ba, dole sai ana yaɗa yaren Hausa. Jaridar Me ke Labari Nijar ta rawaito cewa gwamnatin sojin mulkin Nijar ta kori ƙungiyar ba da agaji ta Red Cross daga ƙasar Nijar a ci gaba da fatattakar baƙin haure da kuma ƙungiyoyin sa-kai na ƙasashen yammacin ƙasa daga ƙasar Nijar. Shugaban mulkin soja na ƙasar Nijar, Shugaba Abdurrahmanu Tchiani, shi ne ya ɗauki wannan mataki domin ganin cewa babu ragowar Turawan Faransa da kuma Turawan Yamma a ƙasar Nijar. Za mu koma sharhin jaridar Ƙibla Nijar a inda ta rawaito maganan nan da ake so a yaɗa yaren ƙasar Nijar, inda ƙasar Nijar take da yarurruka masu girma kamar Hausa da Zabarmanci da kuma Buzanci, inda suka buƙaci da a daina gabatar da shirin nan da ake na gidan talabijin ɗin RTN da yaren Faransa. Wannan yana ɗaya daga cikin ci gaban da ake so a samu domin fatattakar mulkin mallaka a ƙasar Nijar. Idan ba ku manta ba, ƙasar Nijar ɗin ta raba riga da uwargijiyanta Faransa, inda ta daina wata hulɗa ko ta kasuwanci ko ta diflomasiyya da ƙasar Faransa da kuma sauran ƙasashe irin su Amurka da Germany. Wannan mataki da shugaban ƙasa ya ɗauka, ana ganin cewa ƙasar ana so a ce tana da wani yare nata wanda za a dinga gabatar da al'amuran yau da kullum. Amma ƙasar Faransa ta riga ta yi mata mulkin mallaka, inda kafin a ɓamɓare yaren Faransa za a jima. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka, ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa. Mun gode.